Ɗaya, a kabari ɗaya, a rauda ɗaya. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam da yawa fati aka binne shi a ɗakin Sayyida Aisha. Sayyidina Abubakar da yawa fati kan yayi wafati ya nemi alfarma Aisha, in yayi wafati a binne shi a nan. Aka binne ainihin Sayyidina Abubakar a nan. Sayyidina Umar ya lallaɓo, ya lallaɓo, ya samu Sayyida Aisha, ya ce, "Ya Aisha, ina neman wata alfarma a gare ki. Idan na yi wafati, a binne ni a kusa da sahibaina, shine Annabi Muhammadu da Umar da Abubakar." Sai da Aisha ta ce, "To, ni abin da na so a ce ga mahaifina, ga mijina, ni kuma gani. Amma idan ka riga ni wafati, ne maka wannan alfarmar, amma in na riga ka wafati, abin ne na anan." Ile kuwa Sayyidina Umar ya riga a Sayyida Aisha, aka ɗauki Umar aka binne shi, ga Annabi alaihi salatu wassalam, ga Umar, ga Abubakar Siddiq, ga Umar bin Khattab. Sai ya zama ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar. To waɗannan su ne jerin waɗanda suke rauda a ƙabarin Annabi a ɗakin Sayyida Aisha. Kuma ka san mafi alfahari na Sayyida Aisha, da Annabi alaihi salatu wassalam ya wafati, Allah subhanahu wata'ala ya turo annabawansa baki ɗaya sun zo sun sallaci manzon Allah. Sannan sahabatu Rasulallah sun shigo ɗakin Sayyida Aisha sun wa manzon Allah sallah. Sannan Allah ya turo mala'ikunsa, dakarun mala'iku sun shigo ɗakin Sayyida Aisha sun wa Annabi sallah. Kai, a taƙaice in taƙaice ma, Allahu ɗin gurungun ya shigo ɗakin Sayyida Aisha yewa Annabi sallah. Dan Annabi ya ce, "Aliyu, in na yi wafati, kai kaɗai ne za ka wanke ni. Aliyu da Falala ɗan Abbas da Usama ɗan Abbas da shi kansa Abbasin su dinga zuba maka ruwa kana cuɗa ni. Shi'uranu maula Rasulallahi da Haula su dinga riƙe jikina kana juya ni, suna juya ni kana wankata. Aliyu, idan Fadima ta shigo ta ce za ta wanke ni, kada a hana ta. Aliyu, idan Hassan da Husaini sun shigo za su wanke ni, kada a hana su. Aliyu, idan kun gama wankata, kun yi idiraji na, Aliyu, ku fita baki ɗaya, ku ba da ‘yan awanni, sannan daga bisani sai ku shigo ku sallace ni." Ali bin Abi Talib ya ce, "Ya ma'aikin Allah, a wannan lokacin me zai faru?" Annabi ya ce, "Aliyu, a wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala da kansa Allah zai zo ya sallace ni." Kaji fa? To abin tambayar anan, da Allah, idan an yi alwala, gaban wa ake faɗuwa a sallah? Gaban Allahu. Yau Allah subhanahu wata'ala zai zo wannan sallar zai yi ta ga manzon Allah. To shin Annabi Allah bauta masa yi? A'a, Allah ba bauta masa yi ba. To me Annabi, me Allah yau manzon Allah? Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala bai da gabani, ballantana a ce ta gaba ya zo, bai da baya, ballantana a ce ta baya ya zo, bai da dama, ballantana a ce ta dama ya zo, bai da hagu, ballantana a ce ta hagu ya zo, bai da kafa, ballantana a ce ta kafa ya zo, bai da ka, ballantana a ce ta ka ya zo. Ta yaya Allah zai zo? Allah da bai da gabani, bai da faragi, Allah bai da gaba balle baya. To idan Allah ya tashi zuwa, ta yaya zai zo? Sannan kuma abin tambaya a nan da zai caza ƙwaƙwalwa, idan Allah subhanahu wata'ala ya zo zai sallar, sunan wa Allah zai kira? Duk wanda zai sallah sunan Allah yake kira. Yau kuma Allah zai zo ya sallar ga manzon Allah. To idan Allah ya zo, sunan sa zai kira ko kuma sunan Annabi zai kira? Ya za a yi sallar? Wai shin yaya kaifiyar sallar take? Allahu a'lam.
To haka fa Allah subhanahu ta'ala ya zo ɗakin Sayyida Aisha ya yi sallar ga manzon Allah alayhi salatu wassalam. To kun ga wannan, Allah ya girmama annabi, ya darajanta annabi, Allah ya mutunta annabi. To fa haka Allah subhanahu ta'ala ya shigo ɗakin Sayyida Aisha, ta ce ina alfahari da wannan. Kai, abin alfaharin Sayyida Aisha yana da yawa. In na dinga gaya ma alfaharin Sayyida Aisha za ka yi mamaki. To wannan ta sa a taƙaice in datse, a Sayyida Aisha ta zama wato ta daban a cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam. Bayan wafatin Annabi, Sayyida Aisha kawai ilimi ta dinga bayarwa, ilimi ta dinga bayarwa. Duk wata fatawa da kake nema sai a ce je ka wajen Sayyida Aisha, saboda ita a Sayyida Aisha, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce mu nemi rabin iliminmu a wajen wannan yar jajajajar, ai wannan Humairar, a Sayyida Aisha kenan. Annabi ya ce mu nemi rabin addininmu a wajenta. Duk wata fatawa je ka wajen Sayyida Aisha. In ta gagari Sayyida Aisha, a je wajen Abdullahi bin Abbas, tarjumanin Qur'ani kenan. To fa haka a Sayyida Aisha take. Don haka a Sayyida Aisha tana da girma da daraja da martaba da matsayi da mukami a wajen Annabi alaihi salatu wasallam. Kuma Sayyida Aisha, wato Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Wata rana idan Annabi alaihi salatu wasalam da ke manzan Allah, matan nan nasa guda 11, kullum idan gari ya waye Annabi sai ya shiga ɗakin Hafsa, ya shiga ɗakin Saudat, ya shiga ɗakin Aisha Juwairiya, ya shiga ɗakin Safiya Zainab, ya shiga ɗakin Ramlatu, ya shiga ɗakin wato Ummu Salma, ya shiga ɗakin Hasafiya. Haka Annabi kowace Annabi sai ya shiga ɗakin ta, Annabi ya gaishe ta. Shin kina da wata buƙata ko kuma kina da wani abu? Duk Annabi sai ya abu ne, tare da cewar yau Annabi yana ɗakin wanci, amma Annabi in ya shiga, Sayyida Aisha, idan Annabi ya shiga zai ɗauki kamar misali dirhami biyar biyar kowace ya bata na buƙata, ko dirhami biyu biyu, ya danganta dai da yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya waye gari ya gan shi da kuɗi. To fa idan Annabi ya shiga ɗakin Sayyida Aisha, in ta ga bai bata komai ba, to ta san an waye gari yau Annabi ba shi da komai alaihi salatu wasalam. To ita kuma Sayyida Aisha sai ta fito sai ta ce, kai, ina Anas ko ina Abu Dala, dalla is sauri wajen mahaifina ka ce inda kuɗi ya bani zan ɗan yi buƙatu. Ai kuwa ana kawo wa Sayyida Aisha, Annabi ya gama kewaye ɗakin matansa, Annabi yana fitowa ta ce, ya ma'aikin Allah, ina da magana. Annabi ya ce to. Sai ta ja Annabi ɗaki ta ce, na ga kawaye gari baka da komai, to amma yanzu nan gashi na samu wasu 'yan kuɗaɗe, ka rarraba wa kowa a cikin matanka. Misali idan kowace Annabi zai ba ta dirhami biyu, an gane ai, amma kuma mace ɗaya za ta samu dirhami guda ɗaya, ita nata bai kai biyu ba. Sai da Aisha sai ta ce, to ya ma'aikin Allah, kowace ka ba ta dirhami guda biyu, idan ka zo ƙarshe sai ka banni ni a ƙarshe, sai ka ce ayya Aisha, kin ga dirhamin ɗaya ne ya ragowa, to amma ki haƙuri, ke ce ƙarama, da haka ga wannan ki haƙuri, gobe idan an samu ke ma za a baki. To fa haka a Sayyida Aisha take. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fito sai ya tara mata ya ce, ayya, na wayi gari ba ni da komai, amma yanzu Allah ya kawo. Ina Saudat, ga dirhami biyu. Ina Safiya, ga dirhami biyu. Hafsa, ke ma ga guda biyu. Ina Juwairiya, ke ma ga shi. Ina Safiya, ke ma. Haka Annabi zai ba su kowace dirhami biyu. Sai ya rage a Sayyida Aisha ita ce a ƙarshe. Annabi sai ya ce, ayya Aisha, kin ga dirhami ɗaya ne ya ragowa, amma ki haƙuri, ke ce ƙarama, ga dirhami ɗaya. Annabi sai ya bata. A Sayyida Aisha sai ta koma ɗaki, sai ta dinga tsalle tana murna tana farin ciki cewar Annabi alaihi salatu wassalam ya biya wa matansa bukatunsu baki ɗaya. Yanzu hajiya, wace ce za ta wayi gari matanta ma mijinta matansa huɗu, su huɗu ne a wajen mijinta, mijin ya wayi gari bai da komai, ga mahaifinta mai kuɗi ne, a wayi gari ta kirawon mijinta ta aika yaron gida almajiri ya je wajen mahaifinta ya karɓo mata kuɗi.
In ya karɓo, ta ba wa mijin, ta ce, "Na ga kawaye gari ba ka da kuɗi, amma kowace daga cikin matanka ka ba ta naira 2,000, kowace ka ba ta 2,000, amma kuma 500 ce za ta yi ragowa. Don haka ka ba uwar gida 2,000, wacce ma ka ba ta 2,000, wacce ma ka ba ta 2,000, amma 500 ce ta yi ragowa, ni ka bani 500 ɗin, na fawwala wa Allah, na haƙura." A wannan zamanin ai sai illa nadira. Kuma mijin nata ya aika, matar ta aika a karɓo kuɗin, kuma ta ba wa mijin, ya ba uwar gida 2,000, ya ba wancan 2,000, ya ba wancan 2,000, ita ta karɓi 500. Gaskiya ko za a samu dai illa nadira, sai ‘yan kaɗan waɗanda ba a rasa ba, tunda Bahaushe ya ce duk ɓacin gari ba a rasa na Allah. To amma ita a Sayyida Aisha haka take, haka a Sayyida Aisha take. Wata rana ma Sayyida Aisha, Annabi ya ce, "Aisha, wato na wayi gari na ga kabarinki ƙalƙal, kullum sai na ga kabarinki yana haske, yana ƙyalli, yana sheƙi." Rannan sai Hafsa ta ce, "Ya ma'aikin Allah, kullum sai ka ce kabarin Aisha yana haske, yana ƙyalli, amma mu ba ka gaya mana haka." Me Annabi ya ce? Ai kullum sai ta share kabarinta. Ta yaya kullum take share kabarinta? Za a wayi gari da safe ta share ƙofar ɗakinta, ta share ƙofar ɗakinki, ta share na Hafsa, ta share na Sufiya, ta share na Juwairiya, ta share na Ramla, haka za ta share ƙofar ɗakunan ku baki ɗaya. A yi wannan sharar tsakar gidan da take, ai kabarinta take sharewa. Hafsa ta ce, "Haka ne?" Annabi ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ai kwa gari na wayewa sai ga Hafsa da tsintsiya ta fito bakin ƙofar ɗaki ta tsaya. Sai ga Safiya da tsintsiya, sai ga Juwaira da tsintsiya, sai ga Saudat da tsintsiya.